أنهم صبروا حتى تخرج إليهم، حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق، إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة، أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا، فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان، حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا، فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى، على الأخرى فقاتلوا التي تبغي، فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط، أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Aya nawa ne? Na'am, eh? Aya 9. Anya? Yawwa. Asan da ya fi 9. Ba da bismillahir rahmanir rahim. Suratul Hujurat ko Suratul Hujurat. Sura ta ɗaki, amma ba za mu ji meye dalilin da yasa aka sa mata Hujurat. Idan mun shiga ciki za mu fahimci meye dalili. Wannan sura ta sauka a garin Madina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Allah subhanahu wataala ya saukar da ita saboda waɗansu dalilai. Ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar da wani aiki gaba ga faɗin Allah ko manzansa. Ma'ana idan mun fahimci wannan maganar, wato ita ce mai ahalari ya yi ta cikin littafinsa mai albarka. Mai ahalari yake cewa wala yahillu lahu, bai halatta a gare shi ba, shi waye? Baligi, an ya fa'ala fi'ilan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Haka ne? Bai halatta ba ga baligi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah kan wannan aikin. Da wani kana aikata aiki baka san hukuncin Allah a kai ba, baka san farilla ne ko sunna ko mustahabi ko meye matsayinsa a addinin musulunci ba, kana iya aikatawa baka samu ladan aiki din ba. Ko kuma la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku yi wata magana, kar ku buɗe baki ku yi wata magana, ko kar ku kulla duk wani kalar kasuwanci har sai kun san menene hukuncin Allah kan wannan maganar da za ku yi ko kan kasuwancin da za ku kulla. Wato ana buƙatar kenan ko da ɗan kasuwa Ya san ya ake kasuwanci a musulunci kafin ya fara yin kasuwanci, domin kada ya je zurma kafarsa a rami ya dinga aikata abin da Allah subhanahu wata'ala baya so cikin kasuwancinsa, ya zama har a cire albarka cikin kasuwar, ya samu miliyoyin kuɗi amma ba su masa albarka ba, su yi masa abu mai amfani ba. To shi sa Allah subhanahu wata'ala ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar da wata magana ko wani aiki gabanin faɗin Allah da manzansa. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, domin tabbas shi Allah subhanahu wata'ala as-sami mai ji ne, ba irin jin ka ba, ba irin ji na ba, ji irin wanda ya dace da shi, alimun kuma masani ne, a haɗa bi kulli shay'in ilma, ilminsa ya kewaye ko'ina. An gane ai. Inna Allaha sami'un alim. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku dinga ɗaga muryar ku fauka sama da sautin annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tajharu lahu bil qawl, haka bayan kar ku daga muryar ku, wala tajharu lahu bil qawl ka jahari ba'dikum li ba'din, wato kada a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama wato ku dinga ɗaya ya dinga ɗaga murya yana wa ɗaya magana, kuna jayayya da juna, wannan na ɗaga murya ga ɗan uwansa, wannan ma na ɗaga murya ga ɗan uwansa. Kar ku yi haka a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. An tahabata amalukum, dan jin tsoron kar ku ɓata aikin ku, domin yin wannan ɓata aikin ku zai wa antum la tashurun, a yayin da ku kanku ba ku san kun yi hakan ba, ma'ana ba ku san da cewar aikin ku ya lalace ba. Wannan aya din wato ayoyi ne guda biyu waɗanda suke tare da juna, kamar yadda hadisi ya tabbata kan sababi na saukar waɗannan ayoyi guda biyu. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi waɗansu baƙi suka musulunta daga wani gari ba garin Madina ba, gefen gari kenan. Da suka zo suka musulunta, to sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya so ya naɗa musu jagora a cikinsu, su waɗanda suka musulunta ɗin. Da ya so ya naɗa musu jagora, sai sayyidina Abubakar wato sai ke gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi a ganinsa jagoran da za a naɗa musu, a naɗa musu wani, wato a naɗa wani daga ciki, ya faɗi wanda shi yake so. Shi ma Sayyidina Umar sai yake ganin ba wannan ya kamata a naɗa ba, a'a wane ya kamata a naɗa. Ma'ana har ta kai ga suna ɗaga murya gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar yana cewa kaza, Sayyidina Umar yana cewa kaza. Wato sun yi su bar Allah da manzansa su yanke hukunci a wannan lokaci. An gane ko? To lokacin da wannan abun ya faru, da Allah subhanahu wata'ala ya ga haka na faruwa, to da gaggawa sai Allah ya saukar da ayoyi, ya saukar da waɗannan. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kar ku dinga yin magana gabanin maganar Allah da annabi. Ma'ana in za ku yi magana ku jira Allah da manzansa su yi, sannan sai ku mara mata baya. Kar ku dinga haka. An gane ku? Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, inna Allaha samiyun alim, domin Allah mai ji ne. Ma'ana sanda kai Abubakar kake cewa kaza, kai Sayyidina Umar kake cewa kaza, to Allah ya ji. Alimun, kuma masani ne dangane da abin da kowa a cikin ku yake son annabi yayi. An gane ko? Sai Allah ya ce musu kuma ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga ashe ɗaga muryar can da suka yi bai fidda su daga musulunci ba. An gane ko? Saboda haka baka da wani dalili wanda zaka ce tunda sun ɗaga murya gaban annabi sallallahu alaihi wasallama sun munana ladabi ga annabi, saboda haka sun bar musulunci. Baka isa ka faɗi wannan ba. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kira sai ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu, bai ce ya ku kafirai ba, sai ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga har yanzu suna cikin musulunci, kuma aka kira su da amanu.
Babban suna, domin musulunci musulmai kala biyu ne, akwai muminai, akwai musulmai. An gane ko? Musulmai gama gari kenan, musulmi ne shi yana sallah, ya yi kalmar shahada, amma duk wata ta'asa wacce Allah da manzansa suka hana kawai yana yi, yana yin abarsa, baya dainawa. Mumini kuma ga sallah, ga salatin annabi, ga istighfari, ga hailala, an gane ko, ga sauran ayyuka na wajibi da Allah ya ɗora masa, ga ayyukan nafila, ga kuma kaucewa sabo wanda Allah ya hana. Wannan shine mumini. Duk wanda ya cika wannan sharadin to shi ake kira mumini. Wanda ba bai cika wannan sharadin ba to musulmi yake, an gane ko, gama gari kenan. Daga kuma gama gari zama gama garin musulmi to sai zero over zero, ma'ana sai kafirci kawai. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce ya wanda ya ku wanda kuka yi imani, kar ku dinga daga sauti gaban ko sama da sautin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala tajharu lahu bil qawl kajari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Ɗayan ku ya dinga ɗaga wa ɗaya sauti, wannan yana ce kaza, wannan yana ce kaza, har sautin ku ya wuce na annabi. Lokacin da annabi yake ce ku yi shiru, ma'ana muryar ku ta yi ɗaguwar da ba ma za a ji maganar annabi ba sai ta ku. Kar ku yi wannan dan jin tsoron an tahbata a'malukum, kar aikin ku ya lalace, wa antum la tash'urun, a lokacin da ba ku san hakan za ta faru ba. Wannan yana nuna maka tsantsar matsayi da girma irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani cikin waɗanda suka taɓa zuwa kawo ziyara daga garinsu ya zo gurin annabi don yin leƙen asiri, don ya ga yadda annabi suke zama da sahabbai. Da ya zo ya ga yadda sahabbai suke ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya koma garinsu ya je gurin sarkinsu ya ce wallahi tun da yake a duniya ya je masarauta kala-kala, ya je gurin shugabanni kala-kala, bai taɓa ganin shugaban da mutanensa suke ganin girmansa suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke girmama annabi ba. Kuma girmama annabi ba maganar baki ba ce kawai, domin kaga yanzu mu da annabi baya nan a cikinmu, yanzu da yaya ne za a gane cewa kai mai girmama annabi ne? Sai mu ɗauki maganar malamai da suka ce shi girmama annabi da son sa abubuwa ne kamar haka, wanda malamai sun sha kawowa kuma mun sha faɗa a nan gurin. Ta'atuhu ne fi ma me fi ma amara, yi masa ɗa'a cikin abin da ya yi umarni, shi yake nuna cewa kana ganin girmansa. Wa tasdiquhu fi ma akbara, an gane, fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, an gane ko. Wannan na ɗaya daga cikin ganin kima da ganin girman annabi. Wajtinabu ma anhu naha ko ma naha anhu wa zajara, sannan da gujewa abin da ya hani ya yi tsawa a kai, ka gujewa wannan. Wa Allah ya abudallaha illa bima shara'a, sannan kar ka bauta wa Allah sai abin da ka tabbatar annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da abauta wa Allah da wannan abu. Wannan shine girmama annabi, wannan shine soyayya, an gane ko. Wani sharadin ba wannan ba, ƙarya ce, gangan ne, san annabinka bai cika ba da saura, an gane ko. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba ya zama imanin gaskiya har sai ya fifita sona da maganganuna sama da abin da san zuciyarsa yake zuwan masa da shi. A duk lokacin da aka ce annabi ya ce, sai san zuciyarka ya rinjaye ka, ka ƙi yin amfani da faɗin abin da aka ce annabi ya ce, annabi ya ce, imaninka bai cika ba, in ji shi ba in ji ni ba. Saboda haka wannan shi ne, an gane ko. Kuma haramun ne ana ce Allah ya ce, annabi ya ce, kai kana ɗora taka maganar a kai, domin wannan shi ne Allah yake cewa an ta haɓaɓa amalukum, zai iya wargaza muku aiki. In an ce Allah ya ce, annabi ya ce, idan ba dalili ne da kai mai ƙarfin da yake nuna abin da aka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne ba, to in ka zo kana jayayya da wannan abu, kana jayayya da Allah da manzansa ne, ba da wanda ya gaya maka ba.
Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala bayan waɗancan ayoyi guda biyu da ya saukar kan wancan maganar da ta kan wancan kadiyar da ta faru, sai Allah ya ce innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah. Hakika waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryarsu a yayin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sai Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu, ya tace ta, ya sanya mata dangane da tsoron Allah. An gane ko? Nan tahana Allahu qulubahum, su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu littaqwa, dangane da tsoronsa. An gane ko? Lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Ita ma wannan aya din malaman tafsiri suka ce ta sauka kan Sayyidina Abubakar da shi kansa Sayyidina Umar din, su biyu din duka. An gane ko? Domin bayan waɗancan ayoyin guda biyu sun sauka, an hana su daga murya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga ranar a cikin su ba wanda ya sake zuwa gaban Annabi, Annabi na magana shi ma yana tofa tasa akai. An gane ko? Sai na Abubakar har ya zo ya rantse wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na rantse, na rantse maka ya rasu, ya ce daga yau ba zan sake daga murya ta a gabanka har a ji sauti na ba. An gane ko? Shi yasa bayan wannan ayoyin sun sauka, idan Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ɗaya cikin su ya zo yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, sai Annabi ya kara kunnensa sannan ya iya jin abin da shi din yake faɗa. Saboda me? Saboda tsabagen jin tsoron kar abin da Allah ya faɗa ya shafe shi. An gane? To lokacin da suka koma suna yin wannan maganar ƙasa-ƙasa, to sai Allah subhanahu wata'ala sai ce innal ladzina yaghudduna aswatahum, haƙiƙa waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryarsu. Kaga Allah ya yarda su kenan da yin me? Da yin ƙasa-ƙasa da muryarsu. Yaghudduna aswatahum a inda rasulullahi, a yayin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya tace zuciyarsu, ya tace ta ba datti a ciki na sabon Allah, littakawa kuma dangane da tsoron Allah. Allah ya sanya wa wannan zuciya ɗin tsoronsa. Sai Allah ce lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara, wa ajrun azim, da kuma lada wanda yake mai girman gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle hakika waɗanda suke kiran sunanka ta bayan ɗakin matanka. An gane aiko? Kun ji hujurat ya fito ta wannan zuwa hujurat din, sai aka ɗauki hujurat sai aka saba suratul hujurat. Hakika waɗanda suke kiran sunanka ta bayan ɗakin matanka suke kiranka. Allah ya ce aktharuhum la yaqilun, yawa yawan su ba su da hankali. Waɗannan su kuma wani kaso ne na daban na irin larabawan ƙauye waɗanda suka musulunta. An gane? Idan suka taho ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tarar Annabi bai fito daga gida ba, to maimakon su jira wasu jira ɗan aike in ya zo yaro a tura shi su ce suna sallama, a'a, sai su koma bayan ɗaki. Ka san ai yawanci irin ginin da idan an koma bayan ɗaki aka ƙwallo kira mutum yana ji. An gane? Saboda me? Saboda in an zo ta gaba wataƙila akwai katanga, akwai soro, akwai tsakar gida, kaga wataƙila mutum ya ƙwalla kira ba za a ji ba. To sai su koma bayan ɗaki sai su ƙwalla wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira. To shi yasa sai Allah ya ce lalle waɗanda suke kiran kan nan ta bayan ɗakin matanka yawancinsu ba masu hankali ba ne, bala ya ke nuna, domin larabawan ƙauye ne waɗanda sun musulunta imani bai gama kama su ba. Saboda haka shi yasa ai kai ma ka san matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duniya ba ta taɓa kyankyashe mai matsayi irinsa ba, a ce a rasa daga inda za a kira shi sai ta bayan ɗakin, ta bayan katanga. Kai ka san mai kiran ya samu matsala a kwakwalwarsa. An gane ko? Shi yasa su ma da suka kira sai Allah subhanahu wata'ala su ma sai yanke musu hukunci, sai ce lallai ba su da hankali. Kuma inda sabon birni ne suka yi wannan aikin da suka yi, to ana iya wargaza aikin su a ce sun bar musulunci gaba ɗaya. Amma tunda na ƙauye ne, sai Allah subhanahu wata'ala sai daga musu kafa. Saboda me? Saboda yadda sahabban birni Suka kwankwaɗi ilimi gurin annabi, suke da tarbiyya, wanda kullum suna tare da annabi, ba za ka samu waɗancan larabawan ƙauye suna da irin wannan tarbiyyar ba. Shi yasa yawanci ma waɗansu kalan tambayoyin idan an zo ana so a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, larabawan ko ce sahabban birni iyakacin su kaɗai ne a zaune, dole za su jira sai waɗancan larabawan na ƙauye sun zo. Idan suka zo sai su raɗa musu su ce ku tambayin mana kaza da kaza, saboda su bai kamata ba su a matsayin su na suna tare da annabi yan birni su wancan tambaya, amma su na ƙauye in suka yi lafiya lau, an gane ko? Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ce lalle masu kwalla ma kira ta bayan katangar, ta bayan ɗakin matanka, yawa yawan su ba su da hankali. Shi yasa waɗannan ayoyi in ka kalle su a hankali har yanzu dai ana nuna maka matsayi ne da girma irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani mutum a kasuwa, annabi ya je siyayya a kasuwa, sai wani mutum ya ce ya Abul Qasim. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa Abul Qasim, alkunyarsa ce, yana da ɗa Al-Qasim, ana kiransa Abul Qasim. Saboda haka da wannan mutumin ya kira Abul Qasim, annabi da ya waiwaya sai ya ce wa annabi ba kai ba wannan, ashe wani ne a kasuwar shi ma ana kiransa haka, an gane? To daga ranar shi ma sai Allah ya saukar da aya, la tajalu du'a ar-rasul, kada ku dinga sanya kiran annabi kamar yadda ɗayan ku zai dinga kiran abokinsa. Aka ce daga yau kar wanda ya ƙara sa wa kansa suna Abul Qasim, kuma kada ƙara sa wani, ta yadda kar ma wata ran a cikin taro a kira sunan annabi, annabi ya waiwaya, a kira Abul Qasim, annabi ya waiwaya, a ƙara cewa ba da shi yake ba. Kuma ya kaga idan an kira sunan ka kaza ta kai ne a kasuwa, da ka waiwaya sai mai kiran sunan sai ya ce ba kai ba wancan. In ba sa ba in akwai wanda yake abokin saukar da ka ne sai ya ce kai akwai ka da san kira, ba ka ba ne? Sai ka ji baka dan ji daɗi ba, an kira sunan ka waiwaya kuma ashe ba da kai ake ba. To daga nan wannan ɗan jin rashin daɗin da aka kira annabi, annabi ya waiwayo da sauri ya zata da shi yake. Wannan mai kiran ya ce ba da annabi yake ba, wani yake kira. Wannan abin da ya faɗa ranar aka saukar da aya, aka ce kada wanda ya sake, ku daina kiran junan ku, ku daina kiran sunan annabi kamar yadda ɗayan ku yake kiran sunan ɗaya, an gane? Sai aka ce daga yau wannan ayar abin da take nufi, kar wani ya ƙara kiran wani da Abul Qasim har sai annabi da ya bar duniya sannan aka fara sakawa, an gane ku? Wannan duk matsayi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ya fito maka, kamar yadda ɗaiɗaikun mu ko in ce kusan kowa ya sani kaf cikin Qur'ani saboda matsayi irin na annabi guri huɗu kawai aka kawo sunansa, haka ne? Guri huɗu, an gane ko? Wannan guri hudun nan ne kawai aka faɗi sunansa. Daga nan sai dai me? Sai dai inkiya, sai dai a ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, ya ayyuhan rasul, an gane ko? Duka sai dai a ringa tafiya a haka. Waɗansu malaman suka ce can inda Allah ya ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, suka ce can ma annabi ake nufi. Can ma da aka ce Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, waɗansu malaman suka ce ai Taha ma anzalna alayka, damirin suka ce ya koma kan wa? Ya koma kan annabi. Sai suka ce san ma annabi ne, ma'ana dai saboda matsayinsa a gurin Allah. Shi yasa kaga can din ma da Allah ya kama sunan annabi sai ya zama da cewa waɗansu maganganu ne za a faɗa ko wani sako ne na musamman a can ɗin guri hudun ma fa. Kaga can da aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga to nan ma kaga da aka ce Muhammad sai Allah ya ce Rasulullahi. Masu ganin ba ma'aikin Allah ba ne, ba dan aikin Allah ba ne a wancan lokacin, sai Allah ya ce Rasulullahi, dan aikin Allah ne fa, haka ne? Muhammadu Rasulullah, Muhammadu dan aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan a kansa an tabbatar da wani abun da haka yake. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari, to kuma labarin da ake so a baya, an gane ku? Da shi da waɗanda suke tare da shi, ashudda'u 'alal kuffari, wato masu tsanani ne akan kafirai, ba sa ɗagawa kafirai kafa, ruhama bainahum, sannan suna jin tausayin junansu. Wannan kaga saƙo ne ake bawa al'ummar duniya ta wancan zamanin da ta yanzu, da mu da muke musulmai sai mu gani halin mu ɗaya da su. An ce ashudda'u alal kuffari ruhama, masu jin kan junansu ne.
Kai kana jin kan dan uwanka, an gane? A can kuma sai aka ce ma kana Muhammadin aba ahadun min rijal. Kaga aka ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne shi, ko kuma bai zama ba uban ɗaya daga cikin ku, domin wani ne cikin sahabbai yake makalla sunansa tare da sunan Annabi, yake kira sunansa Zaid ibn Muhammad, kuma ba annabi ya haife shi ba. Shi saboda tsabar soyayya ga Annabi sai yake makalla sunansa da sunan Annabi. Sai Allah ya ce kar a saki, tunda Annabi bai haife ka ba, a'a, kar ka sake zuwa zaka ce Zaidu ibn wane, ka faɗi sunan babanka, ka daina cewa ibn Muhammad kuma kana nufin Annabi. A'a, sai Allah ya taka birki. An gane ko? Wani gurin kaga a ƙarshe a can in ka tafi cikin wannan ayar na kawo, sai Allah ya ce walakin rasulullah, haka ne, sai dai shi Annabi tabbas rasulullahi, dan aikin Allah ne. Kaga dai ana daɗa tabbatarwa ke tauhidi ne akan me, akan maganar da ta wuce. Wa khatimul anbiya, kuma shi ne dai cikamakin annabawa, kamar yadda Yahudawa ko kun karanta cikin littafin. An gane ko? Wani gurin sai aka ce wa ma Muhammadu illa mai rasulun, dan kuma tauhidi ake so a tabbatar ma. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mitta afa in ma afa in mitta aw qutilan qalabtum, afa in mitta, haka ne ko, aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Can ma sai Allah ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne ba, kar wani ya tsammanin ba zai yi bar duniya ba. An gane? A shi ne wa ba illa rasulun, shi dan aikin Allah ne, ba Allah ba ne. Kaga ana daga tabbatar mai da matsayinsa na dan aikin Allah. An gane ko? Domin babban matsayi ne wanda duk wanda Allah ya bawa an gama kure lamba, sai aka ce shi dan aikin Allah ne, ma'ana ba Allah ba ne. To in an kashe shi ko in ya mutu, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, idan ya mutu ko aka kashe shi sai ku daina musulunci? Haka Allah ya ce, sai ku daina addini? Ai ba za ku daina addini ba. Sai Allah ya ce wa man yanqalibu ala aqibai, wanda ya juya akan digadi, ma'ana wanda ya daina musulunci ya rinta, falan ya dora Allah, ba zai cutar da Allah komai ba, kansa yawa. Man amala salihan fali nafsi. Saboda haka wanda ya yaki na gari dan kansa. Kaga can ma sai Allah ya isar da me wani sako na musamman. An gane ko? To saboda haka duka in ka bi su waɗannan shi yasa ba ƙaramin kuskure mutane suke yi ba. Mutum kamar yadda na sha faɗa kuma zan ƙara maimaitawa, mutum sunansa ne Muhammad. An gane ko? Kowa ya sani duk wanda aka sa Muhammad an sa masa ne saboda mai ta dalilin na farko. Haka ne? Ta dalilin na farko aka sa masa. Amma za a kira sunan wancan, kuma musulmai ne za su kirawo, sai sun kira sunan ya waiwayo su daddanna mar asha. Dan girman Allah an mutunta Annabi. Mutum duk mai mutunci mai tarbiyya, idan mutum yana da sunan mahaifinka ba ma ka iya faɗa sunansa, ba haka ba ne? In sunan mahaifinka Abubakar, kana da aboki ko akwai wani Abubakar a unguwarku, za ka kana ce masa mai sunan baba ko mai sunan baba, haka ne? Wani ma baba kawai zai yana cewa saboda mai sunan mahaifinsa ne. To ashe kenan tunda har tarbiyya na iya sawa, ganin girma da matsayi na mahaifi na iya sawa in wani yayi irin sunansa ba ka iya faɗa. Ashe Annabi shi ya kamata, shi ya fi cancanta da in an sa wani sunansa a ga girman wannan suna. In ka ga girman mai sunan Annabi ba shi ka girma ba, Annabi ka girma. Wulakanta wannan sunan wulaƙanta Annabi ne kai tsaye. An gane ko? Saboda haka shi sa mutane su kiyaye. Shi yasa ma wasu malaman suna ganin in dai ba za ka iya kiyaye martaba da daraja ta sunan Annabi ba, kar ka sa ɗanka, kada ka kuskura ka sa. Domin in ka sa kuma sai aka zo ana kiran sunan tsirara ana daddanna masa zagi, to wallahi tallahi ka tabbatar gidanka ka tobara ake yi ba ai karama ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa ya wuce haka, ya girmi haka, tuntuni ya tsallake nan gurin. Saboda haka dole ne in an ambaci sunan shi yasa ma ko sallah kake a masallaci ko a ɗakin ka ko a ko ina ne, Ka ji daga waje wani ya kira sunan wani ya ce Muhammadu, to dole ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ya zama maka wajibi. Ba wai lallai ana nufin na farkon ba, ko da ko dan uwanka aka kira sunan kurin ka ji an kira kana sallah, dole sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko da ku sallah kake. A misali mu ne muka zo muna sallah a masallacin nan, sai wani sunansa Muhammad a waje, sai wani ya kwalla mai kira muna sallah, ya zama mana wajibi wallahi sai mu ce sallallahu alaihi wasallam saboda girmama suna din. An gane? Wanda shine ake san, shine ake, shi yake nuna kana ganin girman annabi kuma kana ganin kimarsa, kuma matsayin da Allah ya bashi kana ƙoƙarin tabbatar masa. Amma za ka kira sunan annabi saboda mai sunan kai zagi, ka ci mutunci, ba ka ganin girman. Duk wata ka'ida da annabi ya gindaya ka karya ta, duk wani abu da annabi ya hana ka sa kafa ka shure, kuma ka san abin kunya daga wani ya batanci da annabi kuma har da kai a gaba za a yanka ma wuya. Ai abin kunya ka gama yi tun ɗazu kai. In har kana so ka zama wanda zai kare annabi, don bai kamata ka tube kai. Ai Hausa suna ce, suna faɗin wata kalma, mutum baya ɗaura, baya kuɗe ma zani a kasuwa a dawo gida kuma ya ɗaura ma, ya raina maka wayo. Ka ci mutuncin sunan annabi ta yadda duk ka ga dama, sannan ka keta duk wata doka wacce ya ce. In an ambaci sunansa ba ka jin girmansa a zuciyarka, kuma sannan wai wani ya zage shi ko wani ya mai ɓatacce kuma ka ɗauko adda, to ta me za ka yi? An kai baka cika sharaɗin ka ɗauki adda ka tafi faɗa ba, domin kai kanka kana buƙatar amma ladabi, amma ladabi domin baka da shi. Saboda haka lallai dole mutane su kiyaye. Wallahi idan mutane suna son Allah subhanahu wata'ala ya dube su da rahama, to wallahi in an ambaci annabi, in an zo kan maganar annabi, su dinga daga kafa, su dinga saurarawa, su dinga sanin ba maganar gama garin mutum ne ake faɗa ba, maganar wani ɗan gaske ne, maganar wani iri ne wanda yake babu kamarsa. In ba su ji haka ba, sun yi kwakyariya, sun tafka ta'asa, sun yi ba daidai ba, kuma Allah sai ya hukunta su. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana, ya ce lallai duka waɗanda suke wannan, waɗanda suke kiranka a bayan ɗaki ɗin nan, suke kwalla maka kira irin kiran jahiliya, lallai yawa yawancinsu ba masu hankali ba ne ba. Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce walau inda sun yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har ka fito zuwa gurin su ya Rasulullah, ma'ana waɗannan da suke kiran annabi ta bayan katanga, sai Allah ya ce da sun yi haƙuri ba su kwalla wa annabi kira ba saboda matsayinsa, har sun jira ya fito daga gida ya same su a ƙofar gida, lakana khairan lahum. Allah ya ce ya fi musu alkhairi saboda kiran da suka bar nan. Amma wallahu ghafurur rahim, sai Allah ya ce amma Allah ya musu rahama. Da ba dan ghafurur rahim nan ya zo ba, tuhuma ce wacce, an gane? Domin yana iya yiwuwa in an koma abu ayar baya sunan su a wannan aikin su ya lalace, an gane ko? Shi yasa kake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin annabawa gaba ɗaya shine wanda kai tsaye in ka masa fatanci hukuncin ka shine a yanka ma wuya kawai, a yanka ma wuya a wuce gurin, a yanka ma wuya Allah kuma ya biya. An gane? Wallahi ana yanka ma wuya biya Allah zai biya, zai biya mai kyau, in ga biya haka za a yi. Saboda haka duk laifin da daga har ta kai ga Allah zai ce a yanka wuya kuma ba kisa aka yi ba, za a tabbatar da yanka kai a kansa, ba kai ga an yi kisan kai ba. Lallai wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne ba, an gane ko? Laifi ne wanda yake mai girman gaske. Saboda haka shi yasa duk wata magana wacce take za ta bayu ga a yi wani abu mai kama da ɓatanci ga annabi, to mutum ya kauce wannan. Idan kuna magana da wanda ba musulmi ba, ka daina kawo maganar ta kama da ta annabi kusa da wajen, ka daina wannan, ganganci ne. Domin sau da yawa abin da ke faruwa ake samun ana wa annabi batanci, wani lokacin musulmai ke jawowa. Haka ne, sai su yi wata magana a gurin wanda bai san girman annabi ba, ko a rubuta wata magana a social media a tura wacce take ba ta da wani amfani a yi ta, wanda in an yi ta ɗin nan ka'ida an za a mai da martani sai an taɓa mutuncin annabi. To kai me amfanin ka yi ta? Me amfanin ka yi ta kai? Kaga kai ne mara mutunci na farko wanda da zai rubuta maganar bai tura ba, bai lissafa ba, saboda ba ka da mutunci. Amma babanka duk in ka san mutuncinsa, duk sanda za ka faɗi magana a kansa ko za ka yi wani sako wanda ya shafi babanka, taka tsantsan kake yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda wasu ba su yi magana akan sa kawai suke haka. Wani mara mutunci, wani cacan baki ya haɗa shi da wata Kirista a social media, a TikTok. Ina kallo, ina ganin sa, shi da ya tashi, wani da ya tashi sai ya wuce kan Annabi Isa. Yanzu dan girman Allah, wannan kaga wannan, in kana neman tantirin dan iska, in ka same shi, in ana neman dan iska ka nemo wannan. An zo ana magana da ta shafi wani abu daban, ko ta taba wani abu naka, ko wani abu ya faru, kai ka gaya mata wata magana, sai ta gaya maka, ba Annabi ta taba ba, sai shi kai tsaye sai ya taba Annabi Isa, ya maganar da bata dace ba kan Annabi Isa. Bayan in ba jahili ba ne shi da kiki ni ne shi jaki. Mu musulmai, wa a daidai ina aka yadda musulmi ya ci mutuncin wani annabi? A daidai ina aka yadda? Babu. Kai tsaye fa, sura ce fa, aya ce mai zafin gaske. Amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Ba wani imanin ka da zai cika imani sai ka yadda da annabawan nan gaba ɗaya, sai ka ga kima su, ka ga darajar su yadda kake ganin darajar annabinka, sannan ka cika musulmin kirki. Wallahi annabi da in ka ji a ranka cewa ba yi da wata kima a gurin ka, bai da daraja, wallahi ka bar musulunci. Dan dole ne mutum sai ya yi imani da annabawa, imanin ba na baki ba. Amma haka mutumin nan ya zo ya rashin mutuncinsa a social media da ike ita ma Kirista ce, amma ba za ka ji abin da ta ce. Sai ta ce, ni ba zan yi ɓatanci ga annabinka ba, amma ina son musulmai yan uwanka su taka maka burki, saboda irin wannan shi yake haddasa rikici tsakanin musulmai da waɗanda ba haka ta ce ba. Dan girman Allah, da wannan bai abin kunya ba. Ni na san kuma da ba ku labari da kun ji kunya, ba haka ba ne? Duk mai kunya ya zo da labarin sai ya ji kunya wallahi. Ka san akwai maganar da ba kai ka faɗe ta ba, amma ɗan uwanka ne musulmi zai faɗa, wallahi yana faɗa sai ka ji kunya kawai ta kama ka. Shi yasa wallahi akwai waɗanda in suna magana akan addinin musulunci ko a hanya na zo wucewa, in na hango su suke magana, ba na so in raba kusa da gurin saboda kunya nake ji, saboda su suna ganin kamar maganar addini suke, kuma wallahi lakawa suke, tawul ne ake faɗa leti, tawul ne kawai zaka ji da ka je ka saurara sai ka ji duka abun kunya ake faɗa. Inda waɗanda ake magana da su masu ilimi ne, magana ɗaya za su faɗa sun gama ba wanda ya faɗa kunya, sai ka ji duk kunya ta kama ka. Yanzu musulmi ya wancan maganar, ya faɗi maganar da bata dace ba kan Annabi Isa, sai wani Kirista ya ce masa, ni ba zan yi batanci ga annabinka ba, kuma ƴan uwanka musulmi ina kira su ja ma kunne saboda irin wannan. To duka irin wannan abubuwan suna faruwa wanda kuma ba daidai ba ne ba. Saboda haka wallahi da abin da zai faru ya jawo ko kyas daidai da ƙwayar zarra a taɓa mutuncin annabi, idan mutum ya jawo aka yi, wallahi kar ya tsammanin idan an yi gaggawa, an yi sauri, an kashe wancan, kar ka yi tsammanin a gurin Allah kai ka tsira. Wallahi baka tsira ba, domin kai ka jawo aka ci mutuncin annabi, amma saboda kai musulmi ne, kai sauri ka zuke, ka gudu, ka ƙara gaba, saboda rashin mutunci irin na waɗansu waɗanda suke a cikin to a yi hankali. Annabi ya wuce nan, in an zo ana magana sa taka tsantsan ake, an gane ai, taka tsantsan. Shi fa gaba ɗaya halittu kan ba wani halitta, ba wanda ba sa lallaba shi, an gane ko? Ba wanda ba sa lallaba shi. Allah ne kadai ba za ka ce lallaba annabi yake ba, domin shi Allah ba wanda yake lallabawa, babu wanda yake lallabawa, babu. Amma a cikin dukkan waɗanda Allah yake ganin girman su, ba wanda Allah yake ganin girma irin wanda yake ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ɗan daban ne, an gane ko? Duk cikin annabawan da aka ɗauka aka kai shi ba da Allah sai shi. Ko akwai? Babu. Sura ce ta gaba ɗaya ta zo ta sauka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, haka ne sura ko? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Saboda tsabar girma da matsayi irin na annabi, aka aiko mala'ika ya ɗauke shi daga duniya ya yi sama da shi, aka tafi da shi, aka kai shi inda aka kai shi. Tsabar ba duk in an ga dama sallah din akwai yadda za a kawo ta, akwai yadda za a sauko da ita ka gane tana da matsayi. Amma shi saboda a nuna maka matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa sai aka ɗauke shi daga duniya, aka ɗauke shi daga wannan kangon, aka kai shi inda ba kango ba, aka kai shi inda ya fi ko ina daraja a wurin Allah. An gane ko? Shine Sidratul Muntaha, saman sama ta bakwai aka kai shi, har ya je inda ba wanda ya taɓa zuwa.
Kuma da ya zo ya je aka samu ikhtilaf, waɗansu suka ce ya ga Allah, waɗansu suka ce bai gani ba. To iya wannan sabanin ma da aka samu wallahi daraja ne. Wai a ce an samu saɓani, waɗansu malamai sun ce ka ga Allah, waɗansu sun ce bai ga Allah ba, ai matsayinka ya kai. Ba haka ba ne? To tunda ba har ana fama ba akan ka gani ko baka gani ba. Yo wani ba ma ba musulmi ba ne gaba ɗaya, wani gaba ɗaya ma ne duka, wani kuma normal musulmi ne, wani mumini ne, wani salihin bawa ne. Shi kuma matsayinsa ya kai ga har ya zama annabi gaba ɗaya, ya zama shugaban annabawa, ya zama wanda aka ɗauke shi aka kai shi fadar Allah. Wallahi wannan matsayi duk yadda zaka kai da faɗansa ba ka iya kurewa, sai dai ka faɗi iya abin da zaka iya faɗa, kai ma ka lallaba ka wuce. Amma lallai abin da ayoyi da hadisai da dalilai suke nunawa, annabi ya fi ƙarfin duk wani wanda yake tsammanin zai iya tokanarsa. A bi shi a hankali kawai. Shi ne zaman lafiya na duniya, shi ne zaman lafiyar mutum kuma in ya tafi lahira. An gane ko? Allah ya ban mu da san annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Inda sun yi haƙuri ba su kira annabi ta bayan katanga ba, ta bayan ɗakin matansa ba, lakana khairan hatta takhruja ilaihim, har ya fito zuwa gurin su su masu kiransa. Allah ya ce lakana khairan lahum, da ya fi musu alkhairi, wallahu ghafurur rahim. Amma Allah ya shi mai gafara ne mai jin kai, ma'ana Allah ya ƙyale su, ya yafe musu kiran da suka yi wa annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku bi naba'in da labari, shine annaba, dalika min amba'il ghaib nuhihi ilayk, annaba. An gane ku? Idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku yi bincike, ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalatin, kar ku fada wa waɗansu al'umma akan jahilci. Ma'ana in labari ya zo aka ce maka wane ya ma kaza, an yi kaza, to ka bincika. Kar sai ka je ka yanke hukunci kan abin da aka ce wannan mutumin ya ma, sai bincike ya tabbatar da ashe bai yi ba. Yanzu in bincike ya tabbatar da bai yi ba, an ji kunya ko ba a ji ba? An ji kunya. Shi yasa to Allah ya ce idan fasiki ya zo da labari, musamman mutumin da aka san ya saba shata tota, ya saba da ya mota, makaryaci ne. An gane? Ai akwai dama wanda da ya ka labari, dama duk wanda ya yi da ma ya haukace. Daga an ce ka ba da labarin, an ce wa ya gaya maka, in ka ce shi ya faɗa ma, za a ce a kai ma ya kai ma kamar kanka ya samu matsala, ya wanda zai maka labari ka yadda. To duk mutumin da yake da ɗan hali mai irin wannan, in ya ka labari, su ake nufi a nan, kada a zartar, kar a yadda, fata bayyanu, sai an yi bincike kan abin. Abin da ya faru shi ma wannan akan wani sahabi ne aya ta sauka mahallin wannan shi ne a wannan asbabun nuzul na saukanta. Wata rana akwai waɗansu sahabbai da suka zo sai suka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun musulunta sai ya naɗa musu mutum ɗaya, sai ce su tafi idan lokacin zakka yayi to ya dinga tattaro zakka yana kawowa. An gane ko? Ya dinga ya tattaro zakka kai ta ya haɗa. Annabi ya ce zan turo a dinga zuwa ana karɓa. Shine abin da ya faru. Ka haɗa zakka kai, in na turo ɗan aike na karɓan zakka, in ya zo kai zai samu sai ya karɓa. An gane? To ana nan lokacin karɓar zakkan nan sai ya yi shi wancan bawan Allah sai ya tattara zakka sai ya haɗa. Yanzu yana jiran me? A zo a karɓa. Yana jiran annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ɗan sako ya zo ya karɓa, ya zo ya karɓi zakka. Saboda haka sanda lokaci ya yi gab, to sai annabi sai ya tada ɗaya cikin waɗanda suke tare, ɗaya cikin sahabbai, sai ce je ka gurin wane a gari kaza, ka je ka karɓo zakka, in ji karɓo mu. Wannan mai karɓowar har ya tafi hanya, sai zuciyarsa ta saƙa masa cewa wai kar ya je fa a kashe shi, kar ya je ina can garin waɗanda ba musulmi ba su tare mai hanya su kai, ma'ana sai ji tsoron kar ya mutu. To sai ya yi tunanin to yanzu ya zai yi kenan, sai yanke shawarar gaskiya ba zai je ba. To tunda ba zai je ba yanzu me zai je ya gaya wa annabi? Sai ya ce to yanzu abin da ya kamata ya koma ya gaya wa annabi cewa ya je sun ce ba za su bayar ba. An gane ai. Shi yasa ita ƙarya sai a hankali. Saboda haka ya ce sai haka kuma sai koma, sai dai ya samu annabi sai ah ya baka kawo ba, ya babu? Sai ya ce ai na je gaskiya sun ce ba za su ta ƙarfi ci sun hana, kuma musulmai ne, kuma Ƙa'ida idan mutum ya hana zakka a matsayinsa na musulmi, ya halatta a yaƙe shi ya kawo a karɓa ta ƙarfi. Haka musulunci ya tabbatar, an gane? To yanzu annabi ya aika a ba da zakka, an ce ba za a bayar ba, ta ƙarfi ce ta mangare da haƙori. Shi kuma sadauki ne, kuma Allah ya yarda masa ya karɓo. Ya kake tsammanin za a yi? Karɓo ta ya kamata a yi. Haka ne? Annabi sai ya haɗa barata aka tafi gurin waɗancan mutanen da suka ce ba za su bayar ba. Annabi ya ce bara ya je ya ga tsaye daidai tsayinsu, ya ga taurin kansu iya ina ya tsaya, tunda su sun kasance masu tsaurin kai kamar yadda aka masa labari. To su ma can sai suka ga lokacin karɓar zakka ya wuce, ma'ana wannan watan ne har wata na gaba ya shiga, wani na son ya shiga. Su ma sai suka ce to hanyar nan akwai ɗan abubuwa, ma'ana hanyar ba ta da daɗin bi, dole sai an yi tawaga. Sai suka ce to mu ma mu shiryo tawaga mu tafi kai zakka. To sai suka yi tawaga, su masu zakka sun gaba a ba, sai suka yi tawaga don su kawo. Nan kuma annabi ya yi tawaga ya tafi ya kasu. To sun taho, annabi tawagar annabi ta taho, yaƙi za a yi kenan ko ba yaƙi ba? A sai annabi sai ya gansu da irin kamanni daga nesa, sai aka gansu da kamanni ba irin da yaƙi ba. Su kuma musulmai sun yi shirin yaƙi. Sai su suka ce a'a, to su laifin mai aka ce ai dama za a je gurin su ne, tunda su sun nuna su sun shirya. To suka ce shi wancan jagoran ya ce ya rantse da Allah bai ga ko mutum ɗaya ba wanda ya zo ya ce a bashi zakka. Ya ce wa annabi idan kuma akwai wanda ya ce maka ya zo na ce ba zan bayar ba, ga ni ga ka gashi a kira shi. Ai kaga ba a ramin ƙarya menene ƙurarre ne. Sai annabi ya ce wancan ɗan aiken ai yana kusa da annabi ya ce ta'al ya ka ya kuka yi da wannan? Sai ce eh gaskiya rasulullahi matsala aka samu, an samu matsala ne. Annabi ya ce wace iri? Gaskiya na taho, da na taho na je daidai guri kaza na ji tsoron zuwa, sai na ga to ni dai ba zan iya dawowa ce maka gaskiya na ji tsoro ba, domin na ce maka ba zan je ba na ki zuwa. Ya ce laifin babba ne. An gane? Sai ce to sai na yanke shawara in zo kawai in ce maka na je, sun ce ba za su bayar ba, gaskiya ban je ba. To kaga sahabbai haka suke. Amma ni na imani ɗan irin mutanen zamanin nan ne, wallahi ko a gaban annabi ne wani sai ya ba da ƙarya. Ba haka ba ne ba? Da mutum ne fa za a haska shi da kyamara, irin wannan kyamara da take ɗaukar hoto, gashi fa ya ɗau kayan ba an shi da kyamara, wai sai ce wallahi shi shan haka bai fuska haka sa. Ba haka mutane suke cewa. Kyamara ta nuna shi ya yi sata, amma ya ce shi wannan ba ma shi ba ne ba. A juyo gaban kyamarar wai kai in an juya gani ce a dama ana cire kan mutum a canza wa wani. Shi abokin adawarsa ne ya cire kansa ya canza. Wallahi haka mutanen mu suke yi. Kaga ana ta musu mutum ya ƙi yarda. To amma kaga su sahabbai halin su ba irin wannan ba ne. Saboda haka sai ya ce gaskiya ban je ba. To ana wannan ta tabu da su ana annabi na ƙoƙarin ya za a yi, sai wannan aya ta sauka. Wannan aya ta sauka cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yanke hukunci ba, shi ne yanke hukunci sai da shawarar sahabbai, dama yana shawarar da su. Amma da Allah ya tashi bai kira annabi ba saboda girmama annabi. Da an gana ma sai ya ce ya ayyuhan annabi in ja'aka fasiqun bi naba'i, ko ba haka ba? Ya kai wannan annabi idan fasiki ya zo maka da labari to fata bayyana ka dinga bincikawa. Amma saboda Allah ya girmama annabi, ka san annabi ba gama garin mutum ne irin ka ba ko irin wancan, an gane? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga annabi ma nan ya shiga cikin mai taro, shikenan kurin an ya bata cikin su, magana ta kare. In zaka faɗi wata magana ma Allah ya riga ya maganin ka. Ya ce ya ku waɗanda kuka imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala, kar ku wayi gari kuna masu nadama, fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, kar ku wayi gari kuna masu nadama dangane da abin da kuka aikata. Yanzu da an yaki mutanen can, dan Allah za a yi da na sani ko ba za a yi ba? An za a yi da na sani. Domin me? Za a je a kashe musulmai masu imani waɗanda tuntuna sun kaɗa zakka guri ɗaya. To shi yasa irin waɗannan ayoyin suna bayuwa ga su dinga saita maka kwakwalwarka. A kurin wai a wai ka ji Qur'ani, abin da ake son Qur'ani bayan ka ji ya burge ka, to kuma ka yi aiki da abin da ka ji an faɗa a ciki. Yanzu ka ga nan gurin da yawa duk kusan gurin da zaka ga hankali ya tashi an tada hargitsi, abubuwa sun rikice. Wallahi abin da ya faru shine ba a tsaya an ba abu a hankali ba. Ana tsayawa ana bin abu a hankali za ga an warware komai kawai, an wuce gurin. Ko faɗan da ke faruwa na 'yan bindigan nan da sauransu, asali Waɗannan abubuwan ko za su zama haka ba za su zama kamar yadda suke haka ba. Domin abin da ya faru, idan aka yi sata a farkon fari a garin da Fulani suna da riga a kusa da garin, daga an wa Hausawan gurin ko waɗanda mazauna kusa da gurin sata, abin da za su yi kawai sai su kaddara cewa barayin nan Fulani ne suka musu. Ba ka aka dinga yi ba, sai a ce to tun da kuwa haka ne kawai sai a je a bar wasu Fulanin da suke kusa da gurin. Asali abin da ya fara faruwa kenan. Ba wai ina nufin ba a samun barayin Fulanin suna sata ba, a'a suna yi, amma duka ɗan Fulani ne ɓarawo ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Akwai ɗan Fulanin da baya sata, akwai ɗan Fulanin da in ka bashi ajiya yadda ka bashi haka za ka zo ka same ta, an gane, ba zai ci ba. Yadda ka san akwai Bahaushe mai riƙon amana, haka akwai ɗan Fulani mai riƙewa. Akwai Bahaushen da ba ɗan kidnapping ba, haka akwai ɗan Fulanin da ba ɗan kidnapping ba. To sai ya zama cewa an zo sai a rauke gaba ɗaya da ƴan kidnapping ɗin da sai aka dinga fyaɗar ƴaƴan kaɗanya. Kaga ba abu fa ta bayyana mu kenan. Amma da an bincika an bi a hankali akwai yadda za a yi sai a gane ashe masu yin laifin cikin Fulani guda 10 ashe guda uku ne. Kaga in guda uku ne maganin su zai yi wahala? Ba zai yi wahala ba. Amma in ka zo ka tada riga gaba ɗaya guda wurin mutum 200 a riga kuka kashe su gabaki ɗaya, to ƴan uwansu su 500 a wata riga ɗin za su yarda? Ba za su yarda ba. To waɗannan shi ne tambal-tambal ɗin da aka dinga yi. An gane ku? Da fatan Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala a gurguje na san lokaci ya riga ya rufa. Allah ya ce wa alam, ku mu'minai ku sani anna fikum rasulullah, hakika a cikin ku akwai faɗan aikin Allah, akwai annabin Allah. Ku daina baragada. Kai da aka aike ka kai ƙarya ka sani akwai annabin Allah. Allah yana jan kunni. Domin kaga shi annabi in ka zo kai mai ƙarya da kai ƙarya sai Allah ya aiko mala'ika ya ce ƙarya kake. To ku sani cikin ku akwai annabi, akwai ɗan aikin Allah. Fikum rasulullah law yudiukum fi kabirin min al-amr, inda annabi na yi muku biyayya cikin da yawa daga cikin al'amura la'anittum, da an wahala, da kun wahala. Amma da yawa in kun zo wa annabi da wasu abubuwan baya bin abin da kuka ce ai. Annabi zai jira sai abin da Allah ya ce, zai kauce wa maganar ku. Shi yasa Allah yake jan kunne da yawa inda annabi yana bin abin da kuka faɗa to lallai da yawa yawa la'anittum, lallai da kun wahala. Walakin Allah, sai dai shi Allah subhanahu wataala habbaba ilaykumul iman, ya sanya ƙauna ta imani, wa zayyanahu fi qulubihim, ya ƙawata imani din a cikin zuciyarku. Saboda haka shi yasa sai Allah subhanahu wataala sai ya sanya idan kun kawo magana annabi ya ce a'a, imani sai yasa sai ku haƙura. Shine abin da Allah ne yake yabo da yake ga sahabbai. Law yudiyakum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra. Sannan kuma Allah ya sanya kiyayya ki na kafirci a zuciyarku. Duk musulmin kirki yana son kafirci? Bai son kafirci, bai son shi din ya zama kafiri, kuma bai son mai yin kafirci. Kullum musulmin kirki Allah Allah yake mai yin kafirci ya daina ya dawo musulunci. An gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq, haka ba ku son fasikanci. Allah ya sanya wannan a zuciyar duk wani musulmin kirki. Wal isyan, haka duk wani aiki na abin ki wanda Allah baya ƙauna, duk musulmin kirki baya yadda ya dinga aikata irin wannan, kuma baya jin yana so. Shi yasa duk mutumin da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce marra'a minkum munkar. Akwai abin da nake son cire a hadisin, shi yasa na kawo shi a gurguje. Annabi ya ce wanda ya ga aiki abin ki, ana yin abin da bai dace ba, me annabi ya ce? Falyughayyirhu bi yadihi, ya canza wannan abin da hannunsa. Sai malamai suka ce wannan gwamnati kenan. Fa in lam yastati ko fa in lam tastati ko fa in lam yastati fa bi lisanihi. Idan kaga ana barna zaka iya hanawa da harshenka, zaka iya wa'azi, zaka iya faɗakarwa. Wajibinka ne ka faɗa, ka faɗakar, ko da ba za a daina ba. Wannan shi ke nuna kana da imani. An gane ko? Idan ba za ka iya ba, fa in lam tastati ko fa in lam yastati, mutum in ya kasa, sai annabi ya ce fa bi qalbihi wa zalika adhafu iman. Annabi ya ce dole mutum in ana sako ya ji baya ji san wannan sabon a zuciyarsa. Annabi ya ce kuma wannan shine mafi raunin imani. Dan Allah, wannan mafi raunin imanin yanzu mun muna ba da shi. Mutum ne fa a gabansa za a dinga shan giya fa, amma shi kawai yana harkokinsa, bai ma damu ba, ba abin da ya damu. A gabansa mazinata za su tsaya su kwalla zina, wani ma da babur ɗinsa za a je a yi zina ɗin, shi baya yi, baya yi, ya san zina ba kyau, amma wallahi shi ke ba da gudunmawa a yi. Yanzu wannan mai imani ne?
Annabi ya ce kin a zuciya wa zalika azabul iman. Malamai suka ce in ka ki a zuciya, dole a fuskar ka sai an ga alamar baka so. Amma wani ko a fuskar sa ba za ga alamar ana aikata sabo bai dace ba, dariya ma yake, yana zuga masu sabo. Alamar rashin imani ne. Masu aikata laifi suna laifi, kana jin daɗi kana dariya, wannan haramun ne a musulunci. Annabi ya ce wannan, to sahabbai ba haka halin su yake ba. Kuma wallahi Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, to shine kun samu tsira. Fa in tawallaw fa, in ba ku yi imani irin na sahabbai ba, wallahi akwai matsala, kuna cikin bala'i da kafala da tashin hankali. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala a gurguje aya ce ta kare shi, za ku bar ran dan karasa. Allah ya ce ulaika humur rashidun. Allah ya ce masu irin waɗannan halin su ne shiryayyu, su ne mutanen kirki. Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ima. Allah ya ce falala ce daga Allah kuma da ni'imarsa. Ma'ana duk wanda ya tsinci kansa cikin masu imani, masu cin irin waɗannan abubuwan da aka lissafa, to kar ya kafafa, kar ya ji cewa shi ɗin ɗan na daban ne. A'a, falala ce daga Allah kuma da ni'imarsa shi Allah ɗin. Allah ya ce wallahu alimun Hakim. Allah masani ne kuma mai hikima ne. Wannan shine iya abin da za mu iya yi a yanzu, domin na san babu mu je daidai gabar da muka yi ba. Haka ne, mun yi karanta aya 10 ne, kuma mun tsaya aya 8. Haka ne ko 7? Mun tsaya aya 8. Saboda haka a yi haƙuri da 8 ne. Sati mai zuwa Allah kai mu za mu dora daga kan aya ta 8 zuwa ƙarshen sura ɗin. Abinda muka ji na daidai, Allah ka sami aiki da shi. Abinda kuma wani muka yi kuskure, ni ne kuskure ɗin saboda kankantar karatuna. Ina fatan Allah ya yafe mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.